وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa daidai wannan lokaci a cikin wannan silsila ta mu ta Ahadithul Akhlaq daga littafin Al-Sheikh Al-Ustadh Dr. Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan shine zagaye na 11 cikin wannan silsila mai albarka insha Allah. Kafin wannan silsila, a cikin darasin da ya gabata an fara jin bayani game da hadisin Juraij wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari kamar da yake cikin Bukhari da Muslim cewa mutane uku ne suka yi magana a cikin tsimman goyo. Ya ambaci Isa ibn Maryam alaihi salam, ya kuma ambaci Sahibu Juraij. To yana cikin mana bayanin Sahibu Juraij ne sai lokaci ya ƙure. Da haka mun ji cewa wannan bawan Allah, Allah ya jarabce shi da karuwa sakamakon saba ma mahaifiyarsa da yayi, kuma ya tuba ya yi addu'a, Allah ya bayyana gaskiya na sharrin da aka yi masa. Sai malam ya ce a inda wato yake ruwaito mana daga wannan hadithi, wa baina sabiyun, ya gama da bayanin shi Sahibu Juraij, wa baina sabiyun yarda'u min ummihi famarra rajulun rakibun ala dabbatin farihatin wa sharatin hasanatin. Mutum na uku da ya magana a tsumman goyo shine wani jinjiri yana shan nono a wurin mahaifiyarsa, sai ga wani mutum ya wuce akan wani abin hawa, wata dabba ta alfarma da wata sutura mai kyau. Faqalat ummuhu Allahumma ja'al ibni mithla hadha, Allah ka sa ɗana ya zama irin wannan mutumin. Wasa ta yi addu'a kenan. Fataraka thadiya wa aqbala ilayhi, sai ya saki nonon ya kalli wannan mutumin. Fa nazara ilayhi, ya kalle shi, faqala, sannan sai ya ce Allahumma la taj'alni mithlahu, ce ya Allah kaka sa na zama irinsa. A ga yin magana yana tsumman goyo. Thumma aqbala ala thadihi faja'ala yartadi'u, sannan ya kuma ya ci gaba da tsotson nonon shi. Qala fa ka'anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yahki irtida'ahu bi isba'ihi as-sababa fi famihi. Yace ina tana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna shan nonon da yaron yake ta hanyar ya sanya dan yatsansa a cikin bakinsa. Faja'ala yamussuha, ya dinga tsotson yatsa. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa marru bi jariyatin, sai kuma aka wuce da wata baiwa, wa hum yadribunaha, suna ta dukanta, wa yaquluna, suna cewa zanaiti sarakti, barauniya mazinaciya. Wa hiya taqulu, tana cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya shine majibinci na kuma ya wadace ni. Wa qalat fa qalat ummuhu Allahumma la taj'al ibni mithlaha, sai uwar ta ce Allah kar ka sa ɗana ya zama kamar wannan wulakantacciyar mata. Fataraka rada'a wa nazara ilaiha fa qala Allahumma ij'alni mithlaha, sai ya saki nonon ya kalli matar sannan sai ya ce Allah ka sa in zama irinta. Fa hunaka taraja'a alhaditha, to a lokacin ne suka fara magana uwar da ɗan. Fa qalat halqa marra rajulun hasanul hay'ati fa qultu Allahumma ij'alni mithla fa qultu Allahumma la taj'alni mithlahu. Tace ya za a yi mutum ya wuce kyakkyawa mai kyan kama, ina addu'a Allah ya sa ka zama irin shi, kai kana cewa a'a. Sannan kuma wa marru bi hadhihi al-umma bi hadhihi al-ama wa hum yadribunaha wa yaquluna zanaiti wa sarakti fa qultu Allahumma la taj'al ibni mithlaha fa qultu Allahumma ij'alni mithlaha. Sannan kuma sun wuce da wannan mata suna dukanta suna cewa barauniya mazinaciya, na ce kada Allah ya sa ka zama irinta, kai kuma kana cewa Allah ya sa ka zama irinta. Qala, sai yaron ya ce inna dhaka ar-rajula kana jabbaran, shi wancan mutumin mai kyan kayan nan mutum ne wanda yake jabberi mai girman kai. Fa qultu Allahumma la taj'alni mithlahu, ba na so Allah ya sa ni zama mai girman kai a bayan ƙasa. Wa inna hadhihi, ita kuma wannan matan, yaquluna laha zanaiti wa lam tazni, suna ce mata mazinaciya alhalin bata yi ba. Wa sarakti, suna ce mata barauniya, wa lam tasrik, bata yi sata ba. Fa qultu Allahumma ij'alni mithlaha, sai na ce Allah ka sa ni zama irinta. Wannan shine ƙarshen ainihin wannan riwaya. Wata na cikin Bukhari lamba hadisi na 3600 436, Da cikin Muslim, lamba hadisi na 2550. فهذه القصة العجيبة العظيمة التي ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي من أخبار من قبلنا. Wannan kissa mai ban mamaki, mai tsananin daraja, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta ne cikin irin labaran mutanen da suka gabace mu. Fiha, a cikinta akwai anna Juraijan wa qad kana shaban abidan munshagilan bis salati wal muhafazati alaiha. Zamu ga cewa a ciki mun ji cewa Jureju wani matashi ne mai ƙoƙarin ibada, mai shagaltuwa da sallah. Lamma da at alaihi ummuhu bi tilka da'awa, amma da uwarsa ta yi masa baka addu'a, istajaba Allahu tabaraka wa ta'ala da'wata, Allah ya amsa mata addu'arta. Faramathu baghiyun min bani Isra'ila hamilun min az-zina bidhalika. Sanadiyar haka Allah ya jarabce shi da wata mata karuwa cikin Banu Isra'il, ta mashi sharri da karuwanci. Fa'udhiba, ya sha wahalar duniya. Wa huddimat sawma'atu, aka rusa masa ɗakinsa. Thumma najjahu Allahu ba'da tilkal uqubati, Allah ya tsirtar da shi bayan wannan uquba. Fa fihi anna da'watal walidi ala waladihi mustajaba. Nuna mana yadda Allah yake amsa addu'a iyaye idan sun ma 'ya'yansu. Wa fi muqabili hadha fa inna birral walidaini sababun li ijabati da'awatihi lahu. Sannan kuma idan mutum yana addu'a, yana ma iyaye biyayya, to wannan yana zama sanadiyar a amsa addu'a kirki da za su yi masa. Wa sababun li ijabati du'a'il barri bihima li nafsihi. Sannan kuma in yana ma kanshi addu'a ma Allah zai karɓa. La siyama fi daf'il bala'i wa kashfil karab, musamman akan yana cikin bala'i ko yana so Allah ya yaye mishi wata musiba, to a lokacin in yi amfani da addu'ar da yake yi, wato biye iyayensa matsayin abin tawassuli, to Allah yana karɓa addu'ar. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala bainama salasatu nafarin yatamashshawna akhadhahumul matar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ƙara ba mu labari cewa wasu mutane guda uku suna tafiya, sai ga ruwa ya zo musu. Fa'awau ila gharin fi jabalin, sai suka je suka shiga cikin wani kogo a cikin wani dutse. Fan hattat ala fami gharihim sakhratun min al jabali, sai wani falalan dutse ya zo kawai sai ya rufe ƙofar wannan kogo da suke ciki. Fan tabaqat alaihim, sai aka ɓame su a ciki. Faqala ba'dhum li ba'din unzuru a'malan amiltumuha salihatan lillahi fad'u Allah ta'ala biha la'alla Allah yafrujuha ankum. Suka ce to abin da za mu yi, mu yi wa junanmu, wato mu taimaka wa kanmu, kowa ya addu'a da abin da ya san yana aikatawa na alkhairi, ya taɓa aikata wani alkhairi don Allah, hala Allah ya buɗe mana wannan ƙofa mu fita. Faƙala ahaduhum, sai ɗayansu ya ce Allahumma innahu kana li walidani shaykhani kabirani wa imra'ati wa li sibyatun sigharun ar'a alaihim. Ya Allah, ka san ina da iyaye guda biyu tsofaffi dattawa, ga matata ga kuma ‘ya'yana ƙananan yara. Fa'iza arahtu alaihim halabtu, idan na fita da safe sai in je sai in tatso, da rana afwan sai in je sai in tatso nono. Fa bada'atu bi walidayya, in na tashi kawowa da yamma sai na kawo na fara ba iyayena. Fasaqaituhuma qabla baniya, sai na shayar da iyayena nake shayar da 'ya'yana. Wa annahu na abi dhata yawmin shajar, wata rana kuma sai na yi nisan kiwo. Falam ati hatta amsaitu, ban dawo ba har sai da na yammaci. Fawajadtuhuma qad nama, na samu iyayen nawa sun yi bacci. Fa halabtu kama kuntu ahlabu, na tatsi nonon dabbobin nan kamar yadda na saba. Fajitu bil hilabi, na zo da nonon. Fa qumtu inda ru'usihima, na tsaya a kan kansu. Akrahu an uqidhahuma, ba zan iya tada su ba, min nawmihima, daga baccin su. Wa akrahu an asqiya sibiyata, kuma ba zan iya ba 'ya'yan nan su fara sha ba a qablahuma, gabanin iyayen. Wasibiyatu yatadaghawna inda qadami, ga yaran suna ta kaiwa su kawo jikin kafata. Falam yazal dhalika da'abi wa da'abahum hatta tala alfajr, ban gushe ba har gari ya waye, su kuma ba su farka ba. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu zalika ibtigha'a wajhika fa afruj an lana minha furja. Ya Allah, idan ka sani a cikin iliminka ya Allah cewa dan kai na yi wannan aiki, ya Allah ka buɗa mana wata 'yar ƙofa ko ɗan yaye ne na ra min hashamsa bin hassama, a muga hasken sama. Wa farajallahu Minhuma farjatan, sai kawai suka ga wuri ya ɗan buɗe, fara'au min hassama, suka fara ganin sama. Qala al-akharu, ɗayan ya ce, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin ahbabtuha ka ashadda ma yuhibbu rijalun nisa. Ya Allah, ka san ina da wata cousin ɗita da na ƙaunace ta ƙauna mafi tsanani da namiji zai iya wa ɗiya mace. Wa talabtu ilaiha nafsaha, na nemi ta bani kanta, fa abat, taqi, hatta atiyaha bi mi'ati dinar, har sai na bata dinari 100. Fa nakan zo mata dinari 100, fa ta'ibtu hatta jama'atu mi'ata dinar. Ta ce sai na bata dinari 100. Na sha wahala na tara wannan kuɗi. Fa ji'tu biha, na kawo mata. Falamma waqa'tu baina rijlaiha, sai da na shiga tsakankanin kafafunta, qalat ya Abdullah ittaqillah, tace ka ji tsoron Allah, wala taftahil khatama illa bi haqqihi, kar ka buɗe burhufan abu sai da haƙƙinsa. Yace fa qumtu anha, sai kawai na miƙe. Bayan kunta ta'lamu anni fa'altu zalika ibtigha'a wajhika fakhruj lana minha furja, fakhruj lana minha furja. Fa faraja lahum. Ce ya Allah, in ka san dan kai na yi wannan, Allah ka dan buɗa mana wani buɗi mu ƙara ganin haske wurin ya ƙaru. Sai Allah ya buɗa musu. Qala al-akharu, ɗayan kuma sai ya ce, Allahumma inni kuntu asta'jiru ajiran bi faraqi uruzzin, falamma qada amalahu qala a'tini haqqi fa aradtu alaihi faraqahu faragiba anhu. Yace na kasance ina ɗaukan 'yan ƙwadago in ba su aiki su yi, in sun gama in ba su wasu 'yan ƙwandalaye. Sai na ɗauki ɗan ƙwadago muka yi aiki da shi, da aka gama aka kawo wannan ƙwandalaye aka ba shi, sai ya raina wannan kuɗaɗe. Falam azal azra'ahu, ya tafi ya bashi, ban gushe ba ina jujjuya mai shi hatta jama'atu minhu baqaran wa ri'a'aha, na tara ainihin wato shanu da awaki da kaza da kaza. Faja'ini faqala taqillaha wala tadlimni haqqi. Sai dawo wata na bayan shekaru ya ce na dawo na anshi haƙƙi na da na bari shekara da shekaru, a bani kayana. Fa qultu idhhab ila tilka al-baqar wa ri'aiha fa khudha. Ce kaga waɗannan shanu da masu kiwon su da komai su ne, ka je ka ɗauka. Fa qala taqillaha, fa qala taqillaha wala tastahzi bi. Yace ka tsoron Allah, kaka mana izgili. Fa qultu inni la astahzi'u minka. Yace nace masa wallahi ba izgili nake maka ba. Khudh dhalika al-baqara wa ri'aaha, ka je ka ɗauki waɗannan ababen wato shanu da masu kiwon su gaba ɗaya da komai nasu, duka naka ne. Fa akhadhaha fa dhahaba bihi, ya kwasa duka ya tafi. Fa in kuntu ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fa afruj lana ma baqiya. Allah, idan dan kai na yi, Allah ka karasa buɗe mu mafita. Fa faraja Allahu ma baqi, sai Allah ya buɗe musu ƙofa. Muttafaqun alaihi. Bukhari ya fitar da shi a lamba na 2333 da Muslim a lamba na 2743. Fa ahadu haula'i thalasa kanat wasilatuhu fi du'aihi li tafriji hadha al-karab birrahu biwalidayhi ash-shaykhayn al-kabirain. Kaji ɗaya daga cikin su abin da ya ja shi hanyar da aka bi wajen samun mafita game da al'amarin shine biyayya da ya kasance yana ma iyayensa wanda suke dattawa ne tsofaffi su biyu. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ragima anfu ragima anfu ragima anfu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ragima anfu thumma ragima anfu thumma ragima anfu. Yace ya shiga uku, ya shiga uku, ya shiga uku. Kila man ya Rasulullah, aka ce wa kake wa wannan mummunan fata ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala man adraka abawaihi inda al-kibar ahaduhuma aw kilayhima ahadihima aw kilayhima falam yadkhulil janna. Wanda ya riski iyayensa abawaihi inda al-kibari, suna cikin girmansu, ɗaya daga cikinsu ko su duka biyu, kuma sai bai aikin da zai shiga aljanna ba, ta wannan ya taɓe ba ƙanƙanin taɓewa ba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi a lamba hadisi na 2551. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallama raqal minbara faqala. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari, sai aka ji shi yana cewa amin amin amin, Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Faqila lahu ya Rasulullah ma kunta tasna'u hadha, menene wannan kake yi? Kala Sai ya ce qala li Jibrilu, ya ce Jibrilu ne ya zo ya ce mini ragima anfu abdin adraka abawaihi aw ahadahuma falam yadkhulhu aljannata. Ce Allah wadaran mutumin da ya riski iyayen shi duka biyu ko ɗaya daga cikin su, amma kuma hakan bai zama sanadiyar shigan shi aljanna ba. Qultu amin. Sai annabi ce sai na ce amin, Allah ka amsa. Thumma qala, sanan Jibril ya ce ragima anfu abdin, Allah kai wadaran mutumin da dakhala alaihi ramadanu lam yughfar lahu, ya shigo cikin watan Ramadan da ran shi da lafiyarsa, amma har gama Ramadan bai aikin da za a gafarta mashi ba. Fa qultu amin, nace ya Allah ka amsa. Thumma qala, sannan ya ce ragima anfu mri'in, Allah wadaran mutumin da dhukirta indahu, aka ambace ka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake, falam yusalli alaik, bai maka salati ba. Fa qultu amin, na sake cewa amin. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan a cikin littafin sa al-Adabu al-Mufrad. Yana nan a cikin Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 642 da 46. Wa an Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce ihdaru al-minbar, ce ku kawo mana mimbari na. Fa hadarna, sai muka kawo mashi mimbari. Falamma irtaka darajatan, da ya hau mataki guda, qala, ya ce amin, ya ce Allah ka amsa. Falamma irtaqa darajata thaniya qala amin, da ya hau ta biyu ce Allah ka amsa. Falamma irtaqa darajata thalitha qala amin, da ya hau na uku ya ce ya Allah ka amsa. Falamma nazala qulna, da ya sauko sai muka ce ya Rasulullah, laqad sami'na minka al-yawma shay'an ma kunna nasma'u, mun ji kana wani irin zance yau ɗin da ba mu saba jin irin shi ba. Qala inna Jibril alaihi salam arada li, Jibril ne ya bijiro gare ni, fa qala, ya ce bu'udan liman adraka Ramadan falam yughfar lah, Allah ka nesanta daga rahamarka mutumin da ya riski Ramadana bai yi aikin da za a gafarta mashi ba. Fa qultu amin, nace amin ya Allah ka amsa. Falamma raqaitu thaniya, da na hau matattakala ta biyu, qala, sai ya sake ce mini bu'udan liman dhukirta indahu falam yusalli alayka, nisa Allah ka nesanta daga rahamarka mutumin da aka ambaci annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gabansa bai ce Allah ka mai salati da tsira da aminci ba. Fa qultu amin, sai ni nace Allah ka amsa. Falamma raqitu thalitha qala, da na na uku sai ya ce bu'dan liman adraka abawahu al-kibara indahu aw ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna, Allah ka nisanta daga rahamarka mutumin da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu ya tsufa a rayuwarsa, shi kuma bai samu halin shiga aljanna ba. Qultu amin, nace Allah ka amsa. Rawahu al-Hakim, al-Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak a lamba hadisi na 7256, hadisi ne isnadin shi sahihi insha Allah. Wa an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam raqal minbar falamma raqa darajatal ula qala amin. Nabi ya hau minbari alaihi salatu wassalam, da ya hau matattakala ta farko ya ce Allah ka amsa. Thumma raqa thaniya fa qala amin. Ya hau na biyu ya ce ya Allah ka amsa. Thumma raqa thalitha fa qala amin. Ya hau na uku ya ce ya Allah ka amsa. Faqalu ya Rasulullah saminaka taqulu amin thalatha marrat, mun ji kana cewa Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Qala, ya ce falamma raqitu darajatal ula ja'ani Jibrilu faqala shaqiya abdun adraka ramadana wa fansalakha minhu wa lam yughfar lahu. Jibril ya ce mutumin da Ramadana zai shigo har ya fita bai yi abin da za a gafata mai ba, to ya kai shaki, ya kai matsiyaci na ƙarshe. Wa qultu amin, nace gaskiya ne, Allah ka amsa wannan magana ta Jibrilu. Thumma qala, sannan Jibrilu ya ce shaqiya abdun, Allah ka tsine wa mutumin da adraka walidaihi aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna, ya riski dan mahaifinsa biyu ko ɗaya daga cikin su amma bai aikin shiga aljanna. Fa qultu amin, nace Allah ka amsa. Thumma qala, sannan ya sake cewa shaqiya abdun dhukirta indahu falam yusalli alayka, da kuma mutumin da za a ambace ka a wajen bai ce Allah ya maka salati ba, Allah ya tsine mishi. Fa qultu amin, nace ya Allah ka amsa. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Bukhari ya fitar da shi a cikin Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 660 na 644 da isnadi sahihi. Man akramahu Allah wa adraka abawaihi wa siyama wa huma ala kibarin.
Wanda Allah ya mushi gamdakatar ya rayu ya ga iyayensa, musamman a ce shekaru sun kama su, qad wasala ila hadha sinni alladhi tad'ufu fihi qiwahuma, sun kai shekarun da ƙarfin su yayi rauni, wa yatahajjani min al-lutfi, suna tsananin buƙatar tausasawarsa, wal ihsani, da kyautatawarsa, ma huwa ma'ruf, abin da an san buƙatar dattijo a wannan lokaci. Faqad adraka baban aziman min abwabil jannati hafizahu al-mar'u aw dayya'ahu. Babu shakka wannan mutumin ya riski wata babbar ƙofa ta shiga aljanna, ya rage ko ya riko da ita ko ya wulaƙanta ta. Qala Allah ta'ala, mun ji Allah yana fara cikin Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tarhamhuma wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Sai Allah ya ce waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Faqul lahumu fala taqul lahumu uffin, da Allah ya ce ai la tusmi'huma qawlan sayyi'a, kar ka sake su ji magana mara daɗi daga bakinka, hatta at-ta'fif, ko da cewa kashtir, ko da tsaki, alladhi huwa adna maratibul qawli sayyi, wanda wannan shine mafi ƙarancin mummunan magana. A ji kayi tsaki ko kayi kwafa ko ka ce tir ko ka ce ko ka ja wani goron numfashi. Wala tanharhuma, kuma kar ka bari, ai la yasturu minka ilaihima fi'lun qabih, kar kai musu wani aiki na hantara. Kama qala Ata ibn Abi Rabah fi qawli wala tanharhuma, haka Ata ya fassara da cewa ai la tanqud yadaka ala walidayka, kar la tanfud yadaka ala walidayka, kar ka sa hannunka ka ture babanka ko ka dake shi. Walamma nahahu anil qawli al-qabih wal fi'l al-qabih amarahu bil qawli al-hasan wal fi'l al-hasan. An hana mutum magana ko mu aiki mummuna ga iyayensa, sai kuma aka murce shi da ya aiki kyakkyawa ko magana kyakkyawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta darajtawa, ay layyinan, magana mai laushi, tayyiban, magana mai daɗi, hasanan, magana mai kyau, bi ta'addubin, cikin ladabi, wa tawqirin, da girmamawa, wa ta'zimin, da mutuntawa. Allah ya ce wakhfid lahumu janaha dhulli min rahma, ay tawada lahumu bi fi'lik, ka zama mai kankan da kai a gabansu. Wa qul, ka dinga cewa rabbi irhamhuma, Ubangiji kai musu rahama, ai fi kibrihima wa inda wafatihima, sanda suke da girman su da lokacin mutuwarsu, Allah kai musu rahama, kama rabbayani saghiran, kamar yadda suka rene na dan kankani. Faman lam yaqum bi haqqihima min albirri wal ihsani wat ta'ati wal lutfi wa khafd al janah wa ghairi dhalik min huquqi al walidain, wala siyama fi hadha as-sin, bal farrata wa dayya aw aqqa wa asa, fa hadhuhu ash-shaqa wal hirman was saghar wal hawan. Duk mutumin da yake tsayawa ya ba da haƙƙin iyaye na biyayya da kyautatawa da ɗa'a da mutuntawa da ƙanƙan da kai da sauran haƙoƙin iyaye, musamman a lokacin da suka kasance sun yi shekaru, ya zama ya wulaƙanta haƙƙin, ya yi watsi da shi, ya munana musu, ya ci mutuncinsu, ya ƙi musu biyayya, wannan rabon shi shine tsiya da hana shi wato falalar Allah da wulaƙanta da zamiya da taɓewa. Kama taqaddama fil ahadith, kamar yadda muka ji a cikin hadisai da yawa. Daga cikinsu shaqiya abdun wa adraka walidayhi aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna, cewa ya zama tsinanne matsiyaci mutumin da ya riske iyayen shi a shekaru amma bai aikin da zai shiga aljanna ba. Wargi ma'anfu man adraka abawaihi wa lam yudkhilahu aljanna. Qala al-Qurtubi rahimahullah, al-Qurtubi a cikin sharhin Muslim, wato Qurtubi Abu al-Abbas kenan, a cikin al-Mufhim cikin juz'i na 6 shafi na 518 yake cewa hadha du'a'un mu'akkadun ala man qassara fi birri walidayhi. Wannan addu'a ce mai ƙarfi da take ainihin wato ragargaza duk mutumin da yake ya kasa biyan haƙƙin mutunta iyayensa. Wa yahtamilu wajhaini, Qurtubi ya ce addu'a tana ɗaukan ɗayan fuska biyu. An yakuna ma'anahu sara'ahu Allahu li anfihi wa ahlakahu, Allah ya kaya da shi akan hancinsa ya wulaƙanta shi. Wa hadha inma yakunu fi haqqi man lam yuqim bima yajibu alaihi min birrihima, wannan ya shafi mutumin da bai musu biyayya ba. Fuska ta biyu, an yakuna ma'anahu azallahu Allah, Allah ya wulaƙanta shi, li'anna man alsaka anfahu allazi huwa ashraful a'da'i Ashrafa a'dha'il wajhi bit turab, dan duk wanda aka sa hancin sa, wanda shine mafi muhimmancin gaba a fuskar sa, aka sa ta a cikin ƙasa, alladhi huwa mawti'ul aqdam, wanda shine wurin takawa da kafa, wa akhassul ashiya, wuri wulakantacce, faqad intaha min adh-dhulli, to ya kai matuƙa wajen wulaƙanta, ila al-ghayatil quswa. Wa hadha yasluhu an yud'a bihi ala man farrata fi muta'akkidatil mandubat. Wannan ya halasta, lalle ya dace a yi addu'a da wannan addu'a ga duk wanda ya sakaci da abubuwa manya irin waɗannan. Wa yasluhu liman farrata fil wajibat, kuma za a yi addu'an ga wanda ya sakaci da wajibai. Wa hadha huwa zahir, shine abin da ya fara a nan. Wajibi ne abin da aka ce yayi bai yi ba, da haka aka mishi wannan muguwa addu'a. Wa takhsisuhu inda al-kibar, da aka ce an ambaci wato lokacin shekaru, bi dhikri aka ambaci shekaru, aka ce imma balaga, imma yablughanna ahaduhuma aw inda ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. To al-kibar da aka ambata, wa in kana birruhuma wajiban fi kulli halin, yadda yake musu biyayya halin shekaru da ba halin shekaru ba duka wajibi ne. Yace inna ma kana dhalika li shiddati hajati ma ilayhi, an ambaci lokacin da suke da tsananin buƙata zuwa gare shi ne, wal da'afihi ma alil qiyami bi kathir min masalihima, saboda kuma lokacin ba su da ƙarfi, suna da rauni, ba su yin abubuwa da yawa da kansu ba. Fa yubadiru waladu iktinama fursati birrihima, saboda haka lokacin ana so yaro ya amfani da damar da yake da ita, ya ga cewa ya yi musu biyayya iyaka biyayya, li alla tafutahu bi mautihima, kar ya bari mutuwa ta ɗauke su ya rasa wannan damar, fayan dama ala dhalik, ya zo yana nadama. Wannan ita ce maganar Qurtubi a cikin Al-Mufhim. Wa an Abi Hurairah, Abi Bakr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yudakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati rahim. Babu zunubin da Allah madaukakin sarki ya hukunta cewa zunubin ya cancanci a gaggauto da azabar shi a nan duniya, duk da kuma an jinkirta akwai wata azabar da aka aje a lahira, babu kamar zunubi guda biyu: zunubin ta'addanci da zunubin wato yanke zumunta. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi sahihi kamar da yake a cikin wato magana Imam Sheikhul Albani, lamba hadisin shine 2511. Wa hadha yadullu ala anna qadiyat ar-rahim wal baghi lahuma uqubatun mu'ajjala wa mu'ajjala. Wato yanke zumunta da ta'addanci suna da wato sakamako guda biyu, akwai na nan kusa na duniya ko kuma manisanciya ta lahira. Uqubatun fid dunya wa uqubatun fil akhirah. Wa huwa ajdaru dhunubi bi ta'jilil uquba, yana cikin zunuban da suka cancanta a gaggauto da uqubar su li sahibihi fid dunya ma'a ma yu'aqibuhu Allah subhanahu wa ta'ala bi yawmal qiyamah. An gaggauto mai da wani sashen azaba a nan duniya, sannan kuma yana da wani sashen azaba gobe kiyama. Wa yadkhulu al abawani fi dhalika dukhulan awwaliyan. Maganar yanke zumunta, kaga ga iyaye sun fi kowa saurin shiga cikin wannan lissafin, kafin wani abokin zumunci ya shiga, iyaye sun shiga. Wa an Tailasa annahu sami'a Ibn Umar radiyallahu anhu ma yaqulu buka'ul walidaini min al-uquqi wal kaba'ir. Mutum ya sa iyayen shi su yi kuka yana cikin saba wa iyaye, kuma yana cikin manya-manyan zunubai. Wal wajibu, ya ce abin da yake dole, alal ibni, akan ɗa, an ya kuna da'iman harisan, ya zama ko da yaushe mai kwaɗayi ne shi, ala idkhalis sururi ala walidai, wajen samarwa da iyayen shi da farin ciki. Wa Allah ya kuna mutasabbiban fi ibka'ihima, kai ya ja musu kuka, wa ihzanihima, kai ya ja musu bakin ciki da damuwa, wa idkhalil alami ala kalbaihima, kai ya shiga musu da damuwa cikin zukatansu. Bal qad marra ma'ana qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji faɗin manzo Allah da ya ce alladhi qala alladhi ja'a min al-yamani muhajiran, ga wanda ya zo daga Yaman yana cikin hijira, dan hijira, annabi ya ce mashi irji ilaihima fa adhikhuma kama abkaitahuma, ka kuma gun iyayenka ka sa su farin ciki da dariya kamar yadda ka sa su cikin bakin ciki da damuwa da kuka. Fa inna buka alwalidaini min al-uquqi wal kaba'ir. Saboda aka sanya iyaye su yi kuka yana daga cikin manya-manyan zunubai, kuma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji cikon abin da ya rage a cikin wannan gaba ta magana akan tsoratarwa akan Wato saba wa iyaye, kafin mu shiga kuma gaba ta gaba insha Allah. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.